Assalamu alaikum, barka da zuwa presentation na La Bona Vida, wanda ke nufin kyakkyawar rayuwa. Wannan shirin ya samo asali shekaru 5 da suka gabata ƙarƙashin haɗin gwiwa da gudunmawa daga waɗannan mutane da suka fito daga fannoni daban-daban na rayuwar al'umma, inda suka aiwatar da wani kamfen da ake ce ma On Your Life Campaign. Da shekara ta zagayo sai zanto adadin nasu ya sake ninkuwa sakamakon karɓuwa da shirin ya yi, wanda a halin yanzu muna da membobi sama da mutum 600,000 a faɗin Najeriya. Sannan kuma muna da sama da mutum 60,000 wanda duk wata kina samun abin da ya haura naira miliyan 1. Sannan membobinmu akalla sun sayi motoci sama da guda 60,000. Sannan kuma muna da dubunnan mutane wanda duk watan duniya suna samun abin da ya haura naira 300,000. Akwai tsari na ci da iyalai wanda muka fara aiwatar da shi a shekarar 2018, da shekara ta zagayo 2019 kuma muka ci da iyalai 5,000. Shekarar 2020 inda muka ci da iyalai 50,000 a faɗin Najeriya, wanda a yanzu a faɗin Najeriya muna da ofisoshi sama da guda 600. A wannan shirin kamfen ne wanda yake ƙoƙarin nuna mutane yadda ake dukiya ke ruɓanya, power of duplication. Sannan wannan tsarin namu, wannan kamfen, wani irin taimako zai yi maka? Wannan kamfen namu zai taimaka maka wajen baka damar mallakar irin muhallin da kake mafarkin mallaka. Sannan kuma zai sake baka damar ka mallaki irin motar da kake burin ka mallaka. Wannan misalin motocin da mambobinmu suka mallaka kenan. Sannan akwai tsarin tafiye-tafiye wanda yake zuwa ƙasashe daban-daban wanda kyauta ne ƙarƙashin wannan kamfen namu. Ƙasashe irin su Philippines zuwa Ethiopia da Dubai, Mauritius, Casa de Fafa da dai sauran ƙasashe. Sai kuma tsarinmu na ci da iyalai. Wannan shine misalin wanda muka aiwatar a nan jihar Kano a shekara ta 2020 watan Ramadana, wanda a shekara muna aiwatarwa sau biyu ne, da lokacin watan Ramadana sai kuma lokacin Disamba, lokacin bikin Kirsimeti. Muna da buri da muke son cimmawa shekara ta 2024. Muna son a faɗin Najeriya mu ƙyanƙyashe aƙalla mutum 50,000 waɗanda suke miloniyoyi ne, wanda kuma su za su taimaka wajen cewar a sake samar da wasu next generation billionaires ɗin. Menene dalilai na zahiri da muke ciki a rayuwarmu yanzu? Wannan kamfanin jarida ne na Punch suka wallafa wannan rahoton cewar daga cikin population na 'yan Najeriya sama da mutum miliyan 91 suna cikin matsanancin talauci. Saboda me? Mafi akasarin mutane suna samun ƙasa da abin da suke kashewa ne na buƙatu, saboda buƙatu da al'amuran yau da kullum suna sake ƙaruwa da nauye-nauye, sannan kuma a hanyoyin samun kuɗin suna sake tsukakewa, sannan kuma ga lokaci yana sake ƙure mana. Malamai suka fitar da wani nazari cewar wani dalilai ne ke dawwamar da al'umma a cikin waɗannan matsanancin talauci. Na farko dai akwai tsoro. Abu na biyu kuma shine me? Gina wa al'umma gurɓataccen tunani a cikin ƙwaƙwalansu, sai kuma mai neman shawarar inda bata kamata ba, sai kuma jinkiri. Menene mafita? Mafita shine mai tunda muna da matsayin karatu mu je mu ƙaro na sama da wanda muke da shi. Masana manazarta suka ce wannan ba shine mafita ba, sakamakon abin da ya faru da kamfanin Dangote tsakaninsa da direbobinsa. Wannan ya jawo dalilin da ya sa ya sallami direbobinsa, ya tallata abin cewar yana son zai sake ɗiban sabbin ma'aikata direbobi wanda suke masu ilimi. Kamfanin jarida ne na Vanguard suka wallafa wannan rahoton cewa lokacin da Dangote ya tallata yana neman direbobi, ya samu wanda suka rubuta takardar ɗaukan aiki, neman ɗaukan aiki aƙalla mutum 13,000. Daga cikin mutum 13,000 na aka samu mutum shida wanda da PhD holders, sannan mutum 704 kuma wanda suke masu masters holders ne, masters degree holders, sannan kuma ragowar su ne adadin ga. To kaga wannan ke nuna cewar ba wai ka je ka ƙaro karatu domin me samu aikin da zaka dogara da shi ba. Kai kaddara ma kana da aikin, shi kansa wannan al'amarin ba wai a ƙyale kai ba. Saboda me? In kana aiki zai zanto cewar baka da lokacin kanka. Sannan abu na biyu, zaka yi ta aiki tuƙuru, sannan kuma babu batun magana promotion, sannan kuma me? Shugabanka a gurin aiki bai damu da kai ba, kullum abin da ya damu da shi kawai aikinka. Kuma da ƙarshe dai an gama magana ce ta albashi, albashin kuma ba wadatar ke ba. Sannan wannan shine matsayin misalin albashi a wurin ma'aikaci, ta yadda albashin gewe yake da dukkanin buƙatun yau da kullum, ta yadda wata buƙatar ma sai dai a haƙuri wani taran a tara. Mafita daga wannan ƙangin talaucin da muke fama shine abin da ake ce ma leverage. Wannan shahararren entrepreneur ne a duniya, ana ce da shi Robert Kiyosaki, shi ya fitar da wannan nazarin. Ya ce dukkanin mutanen da suka yi nasara a rayuwa suna da wani abu da suka yi tarayya. Wannan abun ku shi ake ce ma leverage. Ma'ana leverage shine wani iko ne wanda zai baka damar ka yi aiki tuƙuru yanzu, kana aikin kana samu, har ka kai matsayin da aikinka na raguwa kuma abin da kake samu yana sake ƙaruwa ta hanyar me? Mutane ko kuma kuɗin da kuɗinka su ne maka aikinka. Tattalin arzikin duniya ya canja, wanda shine ya haifar da yanzu abin da ake ce ma new normal, new money, ƙarƙashin tsarin mai kasuwanci na ƙulla alaƙa, wanda yake akwai damammaki da yawa a ƙarƙashinsa.
Wannan tsarin kasuwanci na ƙulla alaƙa ba wanda ke iya aiwatar da shi sai wanda ya amsa sunansa na connector. Sannan kuma akwai nau'in connector iri uku a duniya. Na farko shine mai connecting person to person. Ƙulla alaƙa tsakanin mutum da mutum. A nan za mu ga wannan misalin ta ɓangare guda biyu, ga ƙarƙashin kasuwancin ƙulla alaƙa da kuma mai industrial economy. Wannan Mark Zuckerberg ne, shahararre ne a duniya, wanda yake shine mamallakin kamfanin Facebook, daga baya sai Instagram da WhatsApp. Duka duka shekararsa 37, amma ƙarfin tattalin arzikinsa a duniya ya nuna yana riƙe da dolar Amurka biliyan 124. A gefe kuma kai muƙarana da Dangote, shekararsa 64 a duniya, shine mai kamfanin siminti, shuga, fulawa da sauran kayayyakin buƙatun yau da kullum. To amma ƙarfin tattalin arzikinsa, abin da ya nuna yana riƙe da shi a duniya shine dala biliyan 11. A nan abin da la'akarin shine mai lokacin da Aliko Dangote ya fara kasuwanci, ba na zaton an haifi Mark Zuckerberg. To amma tasiri irin na kasuwancin ƙulla alaƙa, a cikin abin da bai fi shekara 20 ba ya zo ya ninka Dangote sau 10. Sai kuma misali na biyu shine mai connecting person to service, kamar irin al'amura da suka zo mana a Najeriyance da sauran gurare na harkar transportation, kamar irin su Uber Taxi da Opay. Misali na uku shine mai connector na uku shine mai product to person, wanda mai ƙulla alaƙa ne tsakanin mutum da wani product. Ga wannan misalin za mu yi amfani da shi ƙarƙashin tsarin kasuwanci na ƙulla alaƙa. Akwai wanda ake ce ma Jeff Bezos. Jeff Bezos shekararsa 57 a duniya, amma ƙarfin tattalin arzikinsa ya nuna yana riƙe da dalar Amurka dala biliyan 198, wanda a yanzu shine kusan ya fi kowa kuɗi a duniya. Daga ina ya samu kuɗinsa? Wata manhaja ce da ake ce ma Amazon. Aikin Amazon shine ƙulla alaƙa tsakanin mai siye da mai siyarwa, tsakanin mai kaya da mai siye. A gefe ɗayan kayan muƙarana kuma da industrial economy, ga Folarunsho Alakija, wanda ba wai Najeriya ba, duk Afirka in za ka yi maganar oil and gas tana daga cikin rukunin sahun gaba wanda sai ka sata a ciki. Amma duka duka shekarar ta 69, ƙarfin tattalin arzikinta a duniya ya nuna tana riƙe da dola biliyan 1 ne kawai na Amurka. Samun nasara a tsarin kasuwanci na ƙulla alaƙa abu ne mai sauƙi, just as simple as making recommendation. Kamar misali zuwa telanka, likitanka, inda kake cin abinci da kuma bakaniken da ke duba maka abu, ke duba muku ababen hawa. Sannan a rayuwar mu ta yau da kullum muna gabatar da mutane da waɗansu product ko kuma wasu ayyuka, to amma kuma ba ma samun wani alheri sakamakon abin da muka aiwatar, wanda kuma a yanzu a duniyance wannan al'amarin kuskure ne. Shin kana so a dama da kai ƙarƙashin tsari na kasuwancin ƙulla alaƙa? To abu ne mai sauƙi ka zama connector. Yanzu ta yaya za ka yi ka zama connector? Abu na farko shine me? Ka ɗaura niyya tun daga yanzu. Na biyu, plug in and start immediately. Kai duk yanda za ka yi a fara da kai. Sai kuma abu na uku, ka canja waɗansu abubuwa da kake yawan hidimtawa yau da kullum ta yanda za su zame maka kadarori. Nau'in kayayyaki ne kamar irin su sabulun goge baki, sabulun wanka, sinadarin shayi mai coko wanda yake yana ɗauke da sinadarin DHA wanda yake lafiya, wanda yake gina ƙwaƙwalwa da lafiyar ƙwaƙwalwa, sannan sinadarin kofi wanda yake ya zo a nau'ika daban-daban, akwai cappuccino, akwai original, akwai kuma latte. Dukkaninsu dai manufar shine me? Sinadari ne wanda yake ɗauke da sinadarin alkaline, wanda yake alkaline kuma fa'idarsa shine duk inda yake kansa ba ta da mahallin zama. Sai kuma energy pendant. Wannan energy pendant an samar da shi ne domin me? Ya maganin abin da ake ce mai electromagnetic frequencies, shine abin da ake ce ma radiation. Maza ka sanya shi kamar yanda kuka wannan bawan Allah ya saka, mata kuma kan rataya shi a wuya kamar sarƙa, kaga ya zamanto ado kuma magani. Sai kuma abin da muke ce ma energy pendant, energy diffuser. Wannan energy diffuser din an samar da shi ne domin sawa a bayan wayoyi domin me? Rage gurɓataccen tururi da wayannan abubuwan suke samarwa. Wayannan kayan da waɗansu kayayyaki wanda ban nuna muku ba, su aka tattara su a cikin jaka kamar wannan jakar da kuke gani. Aka yi musu kima ta ₦49,900 da naira 90. Za ka yi wannan siyayyar sau ɗaya domin me? Domin buƙatar kanka, ba wai don ka siyar ba, don ka yi amfani da shi. Daga sanda kai wannan siyasa, daga sanda kai wannan siyayyar, kana da dama ta samun riba ta hanyoyi guda shida. Hanya ta farko shine abin da muke cewa mai direct connector bonus. Tunda yanzu ka samu damar ƙulla alaƙa ta kai tsaye tsakaninka da kamfani, to kamfani sai alƙawarin cewar to duk mutum ɗaya da ka alaƙanta da wannan tsarin kasuwancin, kamfani zai baka ladan ₦5,000. Yanzu kaga kenan idan a wata kana da damar da zaka iya alaƙanta mutum 100 ga wannan tsarin kasuwancin, ƙarƙashin wannan tsarin biyan zaka samu abin da ya kai ₦500,000. Yanzu yaya zan yi connecting, ya zan ƙulla alaƙar mutane na ina daga gida ba tare da na rarrashe su, Na yi musu dillanci ko kuma na siyan musu da wani nau'in kayayyaki ba? Abu ne mai sauƙi, shine kai amfani da system ɗinmu. Wannan system ne da muke wa take da me ka taƙaita wa kanka ɗawainiya da wahalhalu, lokacinka da kuma kuzarinka da kuma kuɗi, sannan kuma kai mai rayuwar da kake mafarkin kai rayuwa. Sannan wannan tsarin namu tsari ne wanda zai baka damar mallakar abin da ya kama daga ₦160,000 zuwa ₦1 miliyan kowace rana. Wannan tsarin namu babu asara a cikin. Sannan tsarin namu mai baya da buƙatar jari mai nauyin gaske, kuma tsari ne wanda yake mai baya da buƙatar sai ka sadaukar da lokaci. Sannan ba mu buƙatar wasu takardu, mallakar matsayin karatu ko wani ilimi wanda yake zaka iya farawa da shi. Sannan mu ba ma sana'anta komai a wannan organization tamu. Sannan kuma mai wannan tsarin kasuwancin duk duniya akwai shi. Sannan kuma wani abin arashi shine mai daga ƙarshe wannan Allah ya kaddara ka cimma ajalinka, tsarin kasuwanci ne wanda yake 'ya'yanka, ahalinka za su iya gadar wannan kasuwancin naka. Ga yanda tsarin namu yake aiki. Akwai abin da muke cewa contact recommendation. Wannan muna yin amfani da waɗannan duk wanda ya zanto cewar memba ne yayi wannan siyayyar. Matakin farko mukan yi amfani da mai lambobin mutanensa da yake mu'amala da su ta hanyar da za mu tura musu wannan saƙo kamar haka: "Hello Mr. Abdul, ina fatan kana lafiya ƙalau. So na gabatar da bayananka ga waɗansu ƙungiya mai zaman kanta da suke campaign a Najeriya. Za su iya tuntuɓar ka saboda me a ƙulla alaƙar kasuwanci. Ina fata kana gari." Abu na biyu kuma shine abin da muke ce ma bidiyo. Shi kuma wannan muna yin amfani da shi ne ta hanyar ka tura wa wani abokinka ko ɗan uwanka wanda baya kusa da kai, ta yanda za ka yi amfani da kafafen sadarwa domin tura masa saƙon wannan kasuwancin. Kuma Allah da zai fahimta daga baya ba a san ya al'amarin yake. Sannan gaba ta uku shine abin da muke ce ma social media ko kuma online meetings. Shi ma duka wasu kafofi ne wanda muke amfani da shi wajen me a tallata wannan kamfen na wannan kasuwancin. Sannan kuma me abu na huɗu shine abin da muke ce ma office ko kuma home launch. Shi kuma wannan mun keɓe shi ne domin me waɗansu mutane waɗanda suke da alfarma a cikin al'umma, ta yanda ba za a iya gayyatar su a zauna da su office domin a gabatar musu da menene wannan kasuwancin ba. So mukan ba da wannan damar, idan sun amsa gayyata mukan yi tattaki mu je har gidajensu ko ofisoshinsu domin gabatar musu da me wannan bayanin yadda kasuwancin nan yake. Hanya ta biyu da za ka samu riba da wannan tsarin kasuwancin shine mai abin da ake ce ma matching bonus. Wannan matching bonus ɗin tsari ne wanda yake kamfani ya ƙara akan wancan tsari na ₦5,000 ga duk wanda ka alakanta da wannan kasuwan. Yanzu bara ne misali da kai mai sauraro. Kaddara bayan wannan sauraron wannan bidiyon da kai, sai kai sha'awar kasancewa tare da wannan tsarin kasuwancin. Ka biya kuɗin ka ₦49,990, aka baka jaka ɗauke da waɗannan nau'in kayayyaki da neman misali a baya. Za a yi creating account ɗinka online, a baka user ID da password kamar haka. To kuma za a raba account ɗinka gida biyu, ɓangaren hannun hagu da kuma ɓangaren hannun dama, ta yadda za a dinga recording duk wani financial transaction da ya gudana a ɓangaren hannun hagu da ɓangaren hannun dama. Misali kamar haka: bayan ka biya kuɗinka, ka gaba da list ɗinka, an gayyaci abokananka, sai ka samu mutum ɗaya a hannun dama ya zo ya kwatankwacin yadda kai ma ka biya, kamfani ya baka ladan 5,000. Mutum na biyu a gefen ka na dama shi ma ya zo ya connecting, shi ma kamfani ya baka ladan 5,000. To a nan matching bonus ɗin yake, tunda financial transaction ya gudana a hannunka na hagu, sannan kuma na dama sai ya matching ɗinsa ya sake biyan ka wata extra 7,000. To yanzu kaga a nan daga farawa ka samu abin da yake ₦17,000 a nan. To daga nan sai mu dawo kuma mu yi aiki tare da wayannan mutum biyu, tunda yake abokananka ne, ta sanadiyar ka kamfani ya mu'amala da su har ya samu alherin da kai ma ya baka dan wani tukuici. So wayannan su ma misalin kowannen su kaddara ya kare da mutum biyu, a samu ₦17,000 kamar yadda kai ma ka samu 17,000. To daga sanda aka samu kai a wannan yanayin, a sannan kuma wannan dama ya taka ce, sai kamfani ya fahimce ka a matsayin cewar kai ka assasa abin. In ba dan kai ba da bai samu damar da zai yi mu'amala da abokananka ba, ta hanyar kuma abokananka suka kawo su ma abokanansu. Zai matching wannan da Tunde da Paul ya sake biyan account ɗinka 7,000, sannan ya matching Uji da Isa ya sake biyan account ɗinka ₦7,000. To kaga a zahiri kenan Chuks da Ibrahim sun yi aikin da sun samu ₦17,000. To amma sakamakon aikin su da suka yi, kai kuma ka samu ₦14,000. Wannan tsarin zai ci gaba da tafiya. Kaddara misali kowanne ya kare da mutum biyu. Daga sanda aka samu kai a wannan yanayin, D zai matching E ya biya ka 7,000, sannan C zai matching F ya biya ka 7,000, sannan B zai matching G ya biya ka 7,000, sannan kuma me A zai matching H ya sake biyan ka ₦7,000. Dubu bakwai bakwai sau huɗu shi ya kama ₦28,000. Wannan shi zai baka damar a kowace rana wannan tsarin ka samu abin da ya kai ₦168,000. Wannan lissafin na yi mana si a kashi 100% na nasara ne. Kamar an yi maka jarrabawa ne, an ce a cikin 100 ka ci 100, to za ka samu ₦168,000. To kaddara an samu matsala nan da can.
A cikin 100 na jarrabawa sai ka ci 20. To in za ka buga lissafin a 20% kenan, ya nuna za ka samu abin da ya haura naira 33,000, kusan 33,600, wanda in ka buga wannan lissafin a wata, abin da zai baka abin ya haura naira miliyan 1. Ga wanda ke son abin da ya fi haka, zai yi amfani da abin da muke ce ma entrepreneur package, ta hanyar da zaka fara da account guda uku. Jimillar kuɗin shine naira 149,970, ta hanyar da zaka fara da account guda uku. Daga sanda aka yi creating account ɗin, kana da naira 17,000 a cikin account ɗinka, ladan kasancewarka a gurare guda uku kamar haka. Sannan a fara saka maka mutanenka a ƙarƙashin ka, wannan ya baka damar kowane account ya samar maka da naira 168,000. Shi ma an ka buga lissafin kuɗin a rana ya kai naira 504,000, wanda shi ma an ka buga lissafin a 20% success, abinda za ka samu ya haura naira 100,800. Labona Bida, kyakkyawar rayuwa. Wannan su ne shugabannin wannan kamfanin, wannan organization ɗin namu. Sannan kuma za ka iya farawa da matsayin account bakwai, muna ce da shi elite package. Za ka biya 349,900 da naira 330, ta hanyar da za a yi creating account ɗinka waje bakwai kamar haka. Daga sanda aka yi creating account ɗinka guri bakwai, kana da naira 65,000 a cikin account ɗinka. Shi ma in ka buga lissafin nasa, fara sa mutanenka, kowane account yana da potential da zai samu maka da naira 168,000. In ka lissafa kuɗin gaba ɗaya ka tara su, kuɗin ya haura naira miliyan 1. Shi ma in ka buga shi a 20% success, kuɗin ya haura naira 235,000. Sai kuma abin da muke ce ma investors package, wanda zaka iya farawa da account 15, naira 749,900 da naira 850, ta yadda an yi creating account ɗinka gurare 15, kana da ladan naira 189,000 a cikin account ɗinka don farawa da shi. Sannan kuma wannan kuɗi ne wanda yake ko lokacin da kake son buƙata za ka yi amfani da kuɗi, za ka iya cire kuɗinka ka yi amfani da kayanka, tunda dama naka ne. Sannan ya baka damar saka maka mutanenka, wanda a baka damar samun abin da ya kai naira miliyan 2 a kowace rana. Sannan akwai tsari na VIP da muka tanada. Shi kuma wannan tsarin ga wanda ya zo ya ga wannan damar amma shi ba shi da lokacin da zai iya aiwatar da ita shi a karan kansa. Zai biya kuɗin account 15 ta hanyar da za a yi amfani da account bakwai da bayanansa. Sannan sai mu ce, Alhaji, ka koma a cikin 'ya'yanka da 'yan uwa da abokanan arziki wanda ka yarda da nagarta da ingancin su, ka kawo mana mutum takwas inda za mu sa su a ƙarƙashin ka, ta yadda su za su dinga yin kasuwancin a madadinka. Suna yi suna samu, kuma kai ma kana samu daga abin da suke samu. A taƙaice dai, wannan tsarin kasuwancin za ka iya farawa da account ɗaya, za ka iya farawa da guda uku, za ka iya farawa da bakwai, za ka iya farawa da 10, za kuma ka iya farawa da 15. Wannan na zo gaba da zan nuna mana waɗansu nau'in mutane waɗanda mai suka ga tsarin kuma suka yi amfani da damar da suke da ita wajen fara aiwatar da tsarin, suka koya, kuma yanzu suka yi nasara, suna daga cikin mutanen da muke misali da su. Mutum na farko, Malam Aliyu Jibril. Malam Aliyu Jibril ma'aikacin banki ne, ya ga wannan damar, ya fara ne a July 2019. Lokacin da ya fara, damar ce ya gani, ce to let me give it a try, bara in gwada na gani. So wata da ya gabata kuma, da wata ya zagayo watan 8, sai ya zanto ya samu kuɗin da ya kai 45,000 a cikin account ɗinsa. To a lokacin gaba ta gaba shine yayi ƙoƙarin bari ya cire kuɗin domin ya tabbatar da nagarta da ingancin tsarin. Inda bayan an cire haraji da ya biya gwamnati, shine ya samu naira 42,300 da naira 70. To da ya tabbatar da inganci da a lokacin, sai ya yi wa kansa ƙoƙari ta yanda ya sake ruɓanya ƙoƙarinsa, wanda watan bai ƙare ba sai da ya sake cire kuɗin da ya haura naira 236,000. Wanda yanzu Malam Ali Jibril yana daga cikin nau'in mutanen da a duk watan duniya yana samun abin da ya haura naira miliyan 1. Misali na biyu ita ce Bozlola. Ita wannan baiwar Allah ta fara wannan kasuwancin ne a lokacin tana a bautar ƙasa. Tana da kasuwanci, tana da business plan, amma ƙalubalenta shine mai bata da jarin da za ta iya gudanar da wannan kasuwancin. To tana fafutukan neman jari ne, Allah ya haɗa ta da wannan organization ɗin, a gwada mata wannan tsarin kasuwancin da ta fara, ta yi nasarar tafiya zuwa Dubai. Bayan ta dawo daga Dubai, account ɗinta yana hawa, wanda a tsaka da corona ta fara samun abin da ya haura naira miliyan 2 daga wannan kasuwancin. Wannan ta sayi wannan motar ne domin ta celebrating birthday ɗinta, wanda yanzu ta samu ɗimbin nasarori daga wannan tsarin kasuwancin. Mutum na uku da zan gabatar shine Dr. Elijah Mba. Wannan likita ne kuma consultant a Abuja. Wannan lokacin da yake matsayin likita ne, sanda ya connecting business ɗin a June 2017, ya samu damar yin tafiya zuwa Dubai. Yana Dubai yana making connection, yana gudanar da wannan kasuwancin nasa. Da ya dawo, ya zo ya ga abin da ya tara cikin account ɗinsa, sai ya rubuta resignation letter.
Domin ya samu sukunin gabatar da wannan kasuwancin 100%, wanda kuma alhamdulillah ya samu ɗimbin nasarori. Shine misalin motar da yake hawa kafin fara wannan kasuwancin. Wannan ɗaya daga cikin garken motocinsa ne da yake hawa yanzu a wannan halin yanzu haka. Wannan shine yanzu ofishinsa da yake gudanar da mai wannan kasuwancin yanzu haka Abuja. Ga Mr. Chimes, shi ma ya ga wannan damar, ya fara aiwatar da wannan damar. Shi ma ya samu kansa a cikin nau'in mutanen da suka yi nasara a wannan tsarin kasuwancin. Sannan dama ce wannan ta yin tafiye-tafiye, lokacin da shi da team ɗinsa suka samu kansu a cikin mai wannan free expense trip, wanda kai ma you can be next, za ka yi zantowar cewa kai ma nan gaban an tashi tafiyar da kai za a tafi. Ga Mr. Chimes nan da shi da a team ɗinsa a Egypt. Mommy Mary Agbembe malamar makaranta ce, ɗaya daga cikin kwalejin da ke nan jihar Kano, senior lecturer ce. Ita ma ta ga wannan damar, ta koyi damar, ta kuma aiwatar da damar. Wannan damar ta bata damar samun nasara. Yanzu ta samu kanta a cikin nau'in mutanen da duk watan duniya suna samun abin da mai ya haura naira miliyan 1 daga mai wannan kasuwancin. Malam Yusuf Suleiman ma'aikacin gwamnati ne, a Jigawa State House Assembly yake aiki, amma shi ma mai ya yi amfani da wannan damar, ya samu kansa a cikin nau'in mutane da suka yi nasara a wannan tsarin kasuwancin. Idan kana neman ƙarin bayani dangane da abin da ya shafe mu da waɗansu bututtuka da ban tattauna, lokaci bai bani dama na yi magana a kansu ba, za ka iya ziyartar wannan shafin namu www.labonavidaproject.com. Menene talauci? Malamai suka fassara talauci akan cewar shine mai tsallakewa dama akai-akai, shine abin da ake nufi talauci. Kamar kwatankwacin wannan bawan Allah ne, an yi rayuwa ta shahara, an tara takardu na yabo da qualification, sai zanto ƙarshen rayuwa ba a bar wa iyali abin da za a tuna rayuwarsa ba sai takalmin da aka gwagwarmayar rayuwa da shi. Wa iyazu billah, Allah kar ka sa rayuwar mu ta zanto haka. Na san kana da abubuwa da yawa da ke damunka a halin yanzu da kake sauraron wannan bidiyon. Abu na farko shine me? Shin wannan tsarin da kake gani ake maka yana aiki? Ina mai tabbatar maka da cewa wannan tsarin yana aiki. Sannan kuma can I do it? Tabbas za ka iya yin sa, saboda me? Duka wayannan mutanen da na nuna maka, akwai nau'in mutanen da ka fi su samun sukuni da dama a rayuwa, amma su suka yarda da kansu suka aiwatar. Sannan kuma me? Will you help me? Tabbas daga sanda Allah ya sa ka zanto wani ɓangare namu, za mu yi aiki tare da kai domin me? Cimma nasararka. Kamar mashahuran mutane da kuke gani wanda sun fahimci wannan tsarin namu, suna amfani da wannan tsarin namu domin me? Taimakawa al'ummar su. Kamar misalin da kuke gani, shi ma wannan tsohon shugaban ƙasa ne, mai girma Obasanjo. So ga dukkanin yabo dai da muka samu daga jaridu, wanda yake alhamdulillahi. A ya za ka kai nasara? Na farko shine you have to start immediately. Duk yanda nake son in taimaka maka domin kai nasara, in baka kasance tare da wannan tsarin ba, bani da wani taimako da zan iya maka. Na biyu kuma ya zanto cewar ka samu dukkanin horo da ya kamata ka samu na gudanar da wannan tsarin kasuwanci. Sannan kuma kai amfani da wannan tsarin namu domin me? Alakanta abokananka da ƴan uwanka da abokanan arziki. Sannan a wannan gabar zan yi jan hankali, kar ganin cewa ko ganin ka saurari wannan ɗan bidiyon ya zanto cewar ka ƙaddara cewar kai ka fahimci wannan 100%. A'a, wannan kuskure ne. Idan kana son yin bayani dangane da abin da ya shafi wannan kasuwancin, so ka ƙyale mu ko ka ba mu dama mu gayyaci mutanenka domin me? Mu musu bayanin menene wannan kasuwancin. Wannan a taƙaice dai zaka iya farawa da account ɗaya, account uku, account bakwai, account 10 ko kuma account 15. Zaka iya biyan kuɗinka ta hanyar a wannan account ɗin kamfanin Yan Global Access, bankin Access, ta wannan account ɗin ko kuma account ɗin Zenith. Abu na ƙarshe shine a nan shine me? Za ka iya bibiyar wannan bidiyon, ka bi shi sannan a hankali domin ka saurari me? Bayanan da yake ɗauke da shi. Abu na biyu, idan kana da tambaya dangane da abin da ka saurara, ka tabbata ka tuntuɓi mutumin da ya turo maka da wannan bidiyon. Sannan zai iya shirya maka yadda zai haɗa ka tattaunawa ta kai tsaye da wanda yake ƙwararren jami'i ne na wannan kamfen ɗin namu. Sannan kuma ka tabbata cewar ka biya kuɗinka domin me? Ka fara da wuri-wuri. Sannan kuma ka tabbata cewar ka tanadi, ka ajiye wannan takardar shaidar biyanka. Sannan kuma me? Ka tabbata cewar ka tuntuɓi wanda ya tura maka wannan bidiyon domin ya tsara maka hanyar da za ka fara cikin nasara. A wannan gaɓar ina taya ka murna, ina sake taya ka murna, kuma Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya yi maka albarka da kuma wanda suke tare da kai.